Alhamdulillah wa sallallahu ala nabil karim. Yan uwa, ina so yin amfani da wannan dama in jawo hankalin musulmai da kiristoci da ke cikin wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya, da kada mu yadda a yi amfani da sunan addini a haɗa mu faɗa, a haɗa mu rikici, mu kashe junanmu, mu ƙona dukiyoyinmu, mu lalata ƙasarmu, mu lalata al'ummarmu. Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, latajidanna ashaddan nasi adawata lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Allah ya ce zaka samu waɗanda suka fi kowa gaba da musulmi mai imani su ne Yahudawa da mushrikai. Amma waɗanda suka fi kowa nuna ƙauna da soyayya ga masu imani, ga musulmai, to su ne waɗannan da suka ce su ne Kiristoci. Allah ya ce domin su Kiristoci a cikinsu akwai malamai, a cikinsu akwai masu ƙoƙarin bauta, sannan ba masu girman kai ba ne. Wannan ita ce shaidar da Alƙur'ani mai girma ya bayar akan Kiristoci. Bayan wannan, Allah maɗaukin sarki yana magana akan Annabi Isa alaihi salam, sai ya ce wa ja'alna fi qulubil ladina taba'uhu ra'afatan wa rahma. Allah ya ce mun sanya tausayi da rahama a cikin zuciyar mabiyan Annabi Isa, Kiristoci kenan. Kenan musulmi na ƙwarai ba zai kashe Kirista haka nan kawai ba. Kirista na ƙwarai ba zai kashe musulmi haka nan kawai ba. Musulmi na ƙwarai ba zai lalata dukiyar Kirista ba. Kirista na ƙwarai ba zai lalata dukiyar musulmi ba. Hasali ma addinin musulunci ya halatta mana cin abincin Kiristoci, ya halatta mana auren ‘ya'yayensu, a inda Allah maɗaukin sarki ya bayyana wannan a cikin ainihin Suratul Ma'ida. Kenan Kiristoci surukai ne a wajen musulmai, kamar yadda musulmai su ma surukai ne a wajen Kiristoci. To ya za a yi tsakanin suriki da suriki a ce an ɗauki makami ana kashe juna, ana yaƙar juna? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin rayuwarsa ya nuna girmamawa da tausayawa ga Kiristoci, ya ma tura sahabbansa zuwa ƙasar Habasha domin su samu mafaka a ƙarƙashin sarki wanda yake sarkin Kirista ne, ya kuma ce shi wannan sarki ba a zaluntar wanda yake ƙarƙashinsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana zaune a masallaci, aka ce ga Kiristoci sun zo daga Najaran sun kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a shigo da su. Annabi ya karɓe su ya girmama su a cikin masallaci. Ba wannan ba, lokacin ibada su yayi, suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina za su ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su dama su yi ibada a wurin. Wannan shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama Kiristoci ya mutunta su. Haka nan Kiristoci suna girmama wannan al'umma, suna mutunta ta. Wannan shine alaka a tarihin musulunci tsakanin musulmai da Kiristoci. Idan kaga Kirista zai kona dukiyar musulmi ya ɗau makami ya auka masa, to ba addinin Kiristanci yake aiki da shi a daidai wannan lokaci ba. A'a, har yanzu je ka ƙasashen da daga nan ake koyo addinin Kiristoci ka ga alaƙa su da musulmai. Na je ƙasar Rome, inda nan ne headquarter ta Kiristoci ta duniya. Har Vatican na shiga, inda nan ne fadar Papa Roma ta duniya. A matsayina na musulmi aka bani dama in shiga in ga da me da me ake yi a wurin. Yanzu haka idan ka je Europe gaba ɗaya, masallacin da ya fi kowanne girma a Europe shine masallacin Juma'a na musulmai wanda yake a birnin Rome, inda nan ne headquarter Kiristoci ta duniya. Kuma gwamnati ce ta ba da filin ta Kiristoci aka gina wannan masallacin. Ba su tsaya a nan ba, suka yi tasha ta jirgin ƙasa a ɗaya gefen masallacin, a ɗaya gefen masallacin suka yi tasha ta bus, yadda duk inda musulmi yake a Rome ba zai rasa sallar Juma'a a wannan masallacin ba. Idan za a yi taro na musulunci a masallacin, in an aika wa fadar Papa Roma za su turo wakili ya zo ya ga mai musulmai suke yi. Idan za a yi taro a fadar Papa Roma, zai aiko wa masallaci ya ce ga taro da muke da shi, ku turo wakili ya zo ya ga me muke tattaunawa a kai. Wannan ita ce alaka da ke tsakanin musulmai da Kirista a headquarter Kiristoci ta duniya.
A kusa da fadar Paparoma a Rome akwai wata asibiti, sunan asibitin Jirajiran Yesu. Na je har wannan asibitin an kai ni. Idan musulmi ya zo da matarsa musulma za ta haifu a asibitin, sai an tambaye shi ya yadda likita namiji ya duba matarsa ko sai likita mace kawai yake so. In ka ce sai likita mace zai duba matata, ba za a bar likita namiji ya je ɗakin da matarka take ba. Sai an tambaye shi wani abinci da wani abinci ne addinin ka ya yadda mu baiwa matarka. Shi zai lissafa irin abincin da yake so a bata. Kuma bayan ta haihu, in za ta koma gida, asibitin za ta ɗauki kyauta da bata gaza euro 2,000 ba a ba matar domin ta je ta sayi kayayyakin da za ta reni ɗanta tare da shi. Wannan ita ce alaƙa idan ka duba tarihin musulunci da ke tsakanin wato Kiristoci da musulmi. Kenan a ziga musulmi su faɗa da Kiristoci ko a ziga Kiristoci su faɗa da musulmai, wannan sharri ne na Bayahude domin ya ga cewa ya gurguza al'umma, ya ainihin lalata ta. Saboda haka ya ku musulmai na arewacin Najeriya da na kudancin Najeriya da Kiristoci na arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, kada ku yadda ku bari wannan zanga-zanga da aka kirkiro da ita, waɗanda suka kirkiro tan da da kyakkyawar manufa, su da kansu suka gane cewa manufar ta canja, an samu 'yan ta'adda da masu son su ruguza ƙasa sun shiga ciki, suka fito suka bayyana wa duniya cewa fa abin nan ya canja kala, su ma sun janye ba sa ciki. Kar ku yarda a yi amfani da wannan damar a shigo muku da rigima da sunan addini, a haɗa ku faɗa, a sa ku kakkashe junanku saboda buƙatar wasu Yahudawa ko buƙatar wasu 'yan siyasa. Idan muka bari aka yi mana wannan, to babu shakka mun ruguza ƙasanmu da kanmu. Dukkan mu je mu karanta Alƙur'ani mai girma, bai da tashin hankali ba. Ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Bayin Allah na ƙwarai nagartattu, tafiyar su a bayan ƙasa ma cikin natsuwa suke yi. Sannan idan jahilai suka ainihin tsokane su da mummunan magana, ansar da suke bayarwa shine sai su ce salama, mu zaman lafiya muke so da kwanciyar hankali. Irin wannan ayar, abin da zai baku mamaki, akwai irin ta a cikin Bible, inda Bible ya ce, "Blessed are the peacemakers, they shall be called children of God." Wato masu neman zaman lafiya, to Ubangiji ya musu albarka da rahama, kuma waɗannan su ne ake cewa bayin Allah na gaskiya. Wannan aya da ke cikin Ƙur'ani sai ga irin ta a cikin Bible saboda nuna muhimmancin zaman lafiya. Annabi Ibrahim annabi ne da musulmai sun yarda da shi, Kiristoci sun yarda da shi, shi ma sai da yawa al'ummarsa addu'a ta neman zaman lafiya, a inda yake cewa rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min samarat. Ya Allah, ka sa wannan gari na Makka ya zama gari mai zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, ka azurta kuma garin da abinci. Wannan ya nuna muhimman abu da al'umma ke buƙata guda biyu, wato duk ƙasar da bata da su to ƙasar ta rushe, shine abinci da zaman lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, Allah ya ba mu abinci a Najeriya. Kada mu yadda amfani da mu da sunan addini ko sunan kabilanci, ai ta kashe-kashe, ana yaƙe-yaƙe, ana ƙone-ƙone, ana tada tarzoma. Idan aka yi wannan, babu shakka sai an yi nadama daga baya, watakila kuma lokacin da nadamar an riga an makara. Allah ka zauna da Najeriya lafiya, ka zauna da ƙasarmu lafiya, ka zauna da jihohinmu lafiya. Shugabanni, Allah ya ba su ikon yin adalci yadda za su ba kowa haƙƙinsa, a ba musulmi haƙƙinsa, a ba kirista haƙƙinsa, a jagoranci ƙasar bisa adalci da ainihin zaman lafiya da ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ya fito ya jawo hankalin al'umma, kada wanda ya ba da haɗin kai ya shiga cikin wannan ainihin mummunan tsari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A halin da wannan ƙasa take ciki a yanzu, duk wani ɗan ƙasa na gari wanda ya san ciwon kanshi, ya san muhimmancin zaman lafiya da kuma haɗarin ainihin rashin zaman lafiya, to ya zama wajibi a daidai wannan lokaci ya ci gaba da addu'a domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare wannan ƙasa tamu ya kare waɗannan shugabanni namu, ya tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Da haka muna kira da babban murya, kamar yadda shugabanni suka yi jawabi, ga dukkan wani limami, musamman ma limaman ahli sunna, da cewa lallai da su da sauran malamai masu wa'azi, lallai ne a tashi tsaye a wayar da kai cewa manufar wannan zanga-zanga da aka yi mata lakabi da End SARS, to wannan manufarsu ba kawai a rushe wannan hukuma ta 'yan sanda mai suna SARS ba. Akwai mummunar ainihin manufa wadda kuma ta fito a fili daga bakin masu jawabi waɗanda suke jagorancin wannan zanga-zanga. Kamar yadda manya-manyan limamai na wasu ɓangarorin Kiristoci suka fito a cikin coci da kuma wuraren ainihin zanga-zanga suna nuna bayani, wannan ya gwada batun magana ƙiyayya ne da kuma ainihin ƙoƙarin tada tarzoma domin a rusa ainihin abin da gwamnati, a sanya mu cikin halin ƙaƙanikayi. Saboda haka masu wa'azi da limamai tun daga yanzu wajibi ne duk inda aka samu dama a tashi tsaye a wayar da kai. Wajibcin tabbatar da zaman lafiya, haɗari da haramcin yi wa shugabanni ainihin abin nan tarzoma da tawaye, ko da shugabannin nan, kamar yadda Annabi mai tsira da aminci ya faɗi, suna zalunci, suna cuta mu da sauransu. Annabi ya ce, ku yi haƙuri ku iske ni a tafkin Alkausar. Yi musu tawaye haramun ne, taimakawa masu yi musu tawaye haramun ne. Don haka dole ne kowa ya ba da gudunmawar shi wajen tabbatar da zaman lafiya da kare ainihin dukiyoyi da jinin al'umma. Da haka mu a ƙungiyance, ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tana kira ga babbar murya ga shugabanni, tun daga kan shugabanni na ƙasa waɗanda ke riƙe da ainihin abin nan linzamin tsaro, zuwa ga gwamnoni na jihohi da sarakuna, tun daga kan sarkin musulmi har zuwa sauran ƙananan sarakuna. Dole kowa ya fito ya jawo hankalin al'umma, kada wanda ya ba da haɗin kai ya shiga cikin wannan ainihin mummunan tsari, domin dukkansu suna sane da abin da ya jawo yaƙin basasa da irin mummunan haɗarin da ainihin ƙasar nan ta shiga, wadda aka shekara da shekaru ana fama, aka rasa miliyoyin mutane da sauransu. Kuma da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, addu'o'in da za a yi da kuma wayar da kai zai sanya waɗanda suke da wannan mummunan niyya su ainihin abin nan faɗi a ƙasa, ba za su samu nasara ba. Waɗanda suke bayansu kuma, da yardar Allah, Allah zai tona musu asiri. Da haka muke kira da babban murya a ɗauki mataki mai tsanani akan duk waɗanda suke hura wuta domin ci gaban wannan tashin hankali da sauransu. Kada mu manta, shigen irin wannan abu ya faru a Amerika. Abin nan Donald Trump ya fito ya yi bayani matakin da ya kamata a ɗauka akan duk waɗanda suke so su yi ta'addanci akan waɗanda suke tsare da lafiyarmu da ainihin mutuncin ƙasarmu. Da haka ne muna kira da babban murya ga duk wani wanda yake da ruwa da tsaki ya fito ya bayyana wa jama'a haɗarin da ake ciki da wajibcin mu tashi mu kashe wannan abin nan wuta a kan lokaci ba tare da ainihin abin nan abin ya yi muni ba. Ha kuma mu ci gaba da addu'o'i da yardar Allah subhanahu wata'ala. Addu'a ta fi ƙarfin kowa cikin yardar Allah subhanahu wata'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayen shi kyawawa da siffofin shi maɗaukaka ya taimake mu, ya kare mu daga wannan bala'i, ya kashe wannan wuta, ya tona asirin waɗanda ke hurata. Allah Maɗaukaki ya ba mu nasara, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.